Ka san a rayuwa, Malam Bala, baka da abin da ya fi dacewa da kai kamar ka zama mai haƙuri.
Ko da yake ma bari je in baza ɗorawar nan ta sha iska.
Saboda inna Allaha
Tama yar tama galadima, wasa ba faɗa ba. Are kai, ɗorawar nan in ta bushe za ta yi wannan kai. Tama yar tama galadima, wasa ba faɗa ba. Are.
Sai haƙuri, malam.
To, ka san to.
Tama yar tama galadima, wasa ba faɗa ba. Arerere tama yar tama. Balaraba! Balaraba! Maza fito. Kin je kin tsaya kina baccin nan naki na asara. Maza ki je gidan Kande, ki gaya mata ta baki kuɗi na ki kawo mu. Ki ce mata idan har bata baki ba zan mata rashin mutunci. Haba, mutum ya riƙe kuɗinka kaman gado? Maza yi sauri.
Ina wuni, baba?
Lafiya kalau.
Dama Umma ce ta aike ni, shi nake so dan Allah Bala ya raka ni.
To, wannan irin aiki ne da sai Bala ya yi rakiya gododo da shi?
Wai in je gidan matan da ta zo ta ci mata bashi ta bata kuɗinta.
Sha, sha. Aikin kenan. Ta ci na wannan, wannan ya ci nata, kuma duk akan abun banza. Duk abun in ka ji shi ba wani fa'ida. To Malam Bala, bismillah. A je amma a kiyaye da sha'anin mata. A dawo lafiya. A kiyaye, yawwa. Yawwa, ka san sha'anin mata, a kiyaye.
Yaya na.
Na'am.
Dama ina so mu yi wata magana da kai.
To, ina jin ki.
Gaskiya abin da Umma take ba ta kyautawa.
Okay.
Ka duba ka ga almajirai fa mahaifina yake da su, kuma malami ne. Amma sai ta dinga shigowa gida da waƙa, sai ka ce ba matan malami ba.
To, dole dai sai dai mu mata addu'a, ko ba gaskiya ba, saboda kin san al'amarin rayuwa yadda take. Gaskiyar lamari wannan ba daidai ba ne, amma sai dai mu sa ta addu'a. Dama ko akwai magana nake so in yi da ke.
To.
Wai ke sai yaushe zaki aure?
Yaya na kenan, sai san da kai sannan zan yi. Kaga ba zai yiwu in yi aure in barka ba. Kiran da kai aure to ni ma zan yi.
To shikenan, kin san shi aure lokaci ne.
Allah ya kawo lokacin da za ka yi sai na yi.
To amin amin.
Amma in dai baka yi ba, ba zan yi ba.
To mu je ki amsa mata kuɗin nan, saboda kin san Baba Asabe ba ta da haƙuri.
Tama yar tama galadima wasa.
Asabe. Ya ki zo.
Malam, magana kake?
Eh.
Tama yar tama galadima, wasa ba faɗa ba. Arere. Malam, ina jinka.
Gaba ɗaya kin ruɗa ni. Babu inda zan je, ina kallon kaina ne kawai a sama da ƙasa, kaina na ƙasa, ƙafafuwana na sama. Duk yanda zaki kita da hankali na ki rikita ni, kin sani. Ban san abin da zan yi ban rikice ba. Haba, haba, haba. Eh, haka ake yi? An dai mori iyaye amma kai. Allah kyauta, Allah kyauta. Amma ai akalla dai bai kamata ki je gaban ɗalibai, muna tare da yara, ki zo gaban mu kina wani abu, kina wasu waƙa, ki je gabana kaina kina waƙa a kanmu, kina wani haba, haba. Ko ɗan mayafi ba a sa ba?
Malam, ka siyo mayafin ne?
Eh, gaskiya ne. Ba a sai mayafi ba. Ba a saya ba. Amma dai ina so ki sani, ki ji tsoron Allah. Za ki mutu, za ki tadda kabari.
Malam, kaga ka dakata. Ka dakata. Ni fa shishigin ka yayi yawa. Malam, babu ruwanka da tsabga na, kabarinka daban, kabari na daban.
Mutuwar kamawa kala kala ce. Akwai mutuwar da za a yi dole a haɗa mutum a kabarin.
Malam, shishigin ka yayi yawa, ni bana so. Da haka ni ka daina takura min. Ni fa kana shiga al'amura na da yawa, bana so, bana so, malam.
To, Allah kyauta. Allah kyauta.
Gaskiya bana so.
Wannan na ga alama.
Wannan ai shishigi ne. Bana so.
Eh, gaskiya.
Bana so.
Eh. To, Allah ma ya taimake ni ba kuwa wannan ai za ta iya sama da ni.
Baba Asabe, tsakani da Allah ne fa, eh, ba zan ɓoye miki ba. Wani ya za a yi ne, ina ta yanka wa kare ciyawa, ya aka yi ne?
Duk kina sanya ni wasu abubuwan ina yi, sannan kuma 'yan kuɗi na da na je iya daɗi na ɗan samo su, sai ki zo da kalaman ki ɗan anshe. To ni iya daɗi ya kamata ya auren nan a tsaya kawai.
Ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Dan Ilu, ka kwantar da hankalinka. In dai yarinyar nan ne, in dai Balaraba ce, to ina mai tabbatar maka auren nan kamar an yi shi an gama. Yanzu haka ma zan shiga turo maka ita taɗi. Ka kwantar da hankalinka. Ita din banza yanzu ma za ta fito waje.
Yau ya kamata dai ta fito ne kawai shine.
Balaraba.
Na'am Umma.
Ki je waje, ana neman ki.
Ana kira na kuma Umma, wa ke nema?
Wanda zai aure ki ne.
Wanda zai aure ni?
Za ki wuce ki je ne ko sai na ci kutumar ubanki? Ki wuce ki je. Ja'irar yarinya. Wanda zai aure ki kin tsaya kina iskanci. Sharan mara ki zo ki karasa.
Masoyiya amarya, wallahi tun kwanaki na so in samu dama in zo, to kuma Allah bai bani ikon zuwa ba sosai. Yanzu na ce bara na zo saboda in zo in ganki in samu farin ciki. A bar yabo na dan yi murmushi in dan samu salama.
Wai kai baka da hankali ne? Na muka kama da kalan matan da za ta aure ka?
Amma ita na soyayya lokaci ɗaya Ubangiji ke dasa ta a zuciya, ko ba haka ba ne?
To wallahi wallahi bari ka ji in gaya maka, in ka mazan duniya sun ƙare ba abin da zan yi da kai wallahi.
Gani.
Wuce.
In baka da komai a duniyar ga wulaƙanci za ka gan shi, maza tashi ka nemo abu.
Yanzu lalacewa ta har ta kai, Asabe, lalacewa ta har ta kai waɗannan yaran suna zuwa mun gida, kuma gurin ƴata wadda nake ikirarin na bata tarbiya. Yanzu tsakaninki da Allah, mai daddatsa mutane shi zaki kawo mu, me zai mata?
Wanda ka gani shi Balaraba za ta aura. Don haka aure da Balaraba ba fashi wallahi. Don haka da kake gani, wannan da kake ji kake gani shi zan baiwa Balaraba ta aura. Don haka ni ce uwarta. Malam bari ka ji, ka daina gadara kan Balaraba. Balaraba ni na ɗau cikin ta wata 9 da kwana 9 na dire ta a cikin garin duniya.
Eh, na yadda ke kika ɗauki, to idan kin ɗauki cikin ta me yasa baki aje mun ba? In dai kin san zaki zo da irin wannan fitina, ai da sai ki bani kayana.
Don haka malam, Balaraba sai wanda na zaɓa za ta aura, ba zaɓin ka ba. Sannan kuma wannan ɗan Ilu da kake gani shi Balaraba za ta aura malam, shi za ta aura a cikin gidan nan.
Yarinya dai ƴata ce, to ki sani Balaraba ni ne na haife ta kuma na mata miji, kuma mijin a kusa yake. Idan baki sani ba, ki sani da uba ake ado. Ni ne ubanta. Ke waye?
Ni uwarta, jiɓar rayuwanta malam. Malam bari ka ji, duk wani kauce kauce fa ba zai yi ba fa. Idan ma wani abun Bala yake baka, can ta matse muku, amma ni malam da kake gani.
Waye Bala? Ke kin tabbata shine zan bata ta aura?
Ai duk na ga take taken ka a cikin gidan nan. Duk na ga
To ba take take ba, in ma sare sare na kika gani dai an gama magana.
To malam, ka rubuta ka ajiye, ka rubuta ka ajiye.
Ni ne ubanta, na bada Wannan yaro Wannan yaro in ya ƙara zuwa, in ya ƙara zuwa min gida da makami, ni ma zan ɗauki makami.
Balaraba sai ɗan Ilu. Sai ɗan Ilu. Kuma zan gani a cikin gidan nan, malam. Ba ni ma da lokacin sauraron ka a yanzu. Boka mai koguna! Boka mai koguna! Boka! Boka mai koguna!
Zawat! Bamuna bam! Zawat! Gangan jila gangan sai jigai mace bolo salati ki duka kan bugu kan bukata bam.
Sauka da lafiya, sauka da lafiya. Kwana da tashi da wuni. Me yana tafe da kai?
Boka mai koguna. Dama.
Kai! Magana ɗaya ne ana yi. Ba magana biyu. Abun da yana tafe da kai na sani. Abun da ya zo da kai ma na sani. Ana son haɗa yarinyanka aure da wanda ba ka so. Kar ka damu. Auren an fasa. Za a baka magani. Za a sa shi a cikin kogo na ɗaya. Ko uban waye ya shiga kogo na ɗaya, bai isa ya je na biyu ba. Saboda haka hankalinka ya kwanta, ya yi bacci. Kurkat. Bar shi haka, bar shi haka. Kar ka kashe shi. Bar shi a cikin kogon. Sa hannun dama ka rufe. Kira sunan yaron ka sau uku.
Balaraba. Balaraba. Balaraba.
Tashi ka je. Ka zo da bakin akuya, da bakin zakara. Ba ma son kuɗi.
Za a zo da shi.
Tashi ka je.
To boka.
Maza ka je.
To boka.
Ya shiga kogon farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kuɗin murjani. Au, yi haƙuri da Allah, Malam Abubakar. Ka san rayuwa ko da abin da Allah ya jarabce shi.
Haka ne.
To ni dai Allah ya jarabce ni da mata. Kai, ai ba dan halin iyayenta ba, da kuma halin na tabbatar ibada take, kuma sannan mu muke gaya wa mutane su kiyaye.
Haka ne.
Wallahi ba abin da zai hana ni rabuwa da Asabe.
Ai malam, ka san rayuwar ne yanzu sai a hankali. Balantana ku malamai magadan annabawa, dole sai da haƙurin nan. A ci gaba da haƙurin.
Haka ne.
Shi ne. Wata rana sai abin sai ya zo kaman ba a yi ba.
Gaskiya ne.
A ci gaba da haƙurin.
To Allah ya kai mu wannan lokacin.
Amin.
Allah ya kai mu wannan lokacin.
Amin, amin. Sai dai mu ci gaba da addu'a kawai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Kulata, pulata, muta.
Boka mai koguna.
Bi a hankali. Zo da baya. Biti anku. Zauna.
Kar ka taka din magyazu. Bum bum. Bum bum. Me ya zo da kai?
Boka mai koguna, ya aka yi haka? Eh? Boka, ni da na ɗauka idan na je gida.
Shiru! Ci gaba da bayaninka.
Ni da na ɗauka idan na je gida zan tadda yaron nan ya mutu. Amma boka mai koguna, ina zuwa gida sai ma na tadda yaron nan ya ƙara lafiya. Ni da nake so in je in ga gawan shi. Ya aka yi haka, boka? Me yake faruwa? Ni ban sani ba.
Dakata. Bari fada maka abin da baka sani ba. Wannan yaro yana da ƙarfin jini. Yana da addu'a a kan shi. Da na ce ka yanka zakaran ta bayan wuya, ta ina ka yanka?
Boka, duk abin da ka ce min in yi, na yi, ba samu matsala ba.
Bum bum. Bum bum, bum bum, bum bum. Ganga jila gangam zai kai macin bulo za ji buza za kudu za ga. Kar ka damu. Za a tura shi a kogo na biyu. Kowaye shi, kowa ya daure mai gindi, ba zai iya fita wannan kogon guda biyu da ya shiga ba. Saboda haka, in mun sa shi a kogon na biyu, sai yadda kana so za ka yi da shi.
Haka nake so, boka, haka nake so. Saboda yaron nan ya riga ya...
Shiru! Na fita, na fita, na fita. Bum, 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 bum. Ya shiga kogon na biyu. Amma akwai sharadi fa.
Gaya min ko ma menene?
Dakata, kudinka baya yi aiki. A dai mun ce ka yanka akuya ta baya, ka yanka shi. Ka je a samu kadangare, miji da mata, a ajiye su a kwano ɗaya maza maza yanzu. Ya shiga kogo na biyu. Ba a ja da mu. In ka ja kogon farko, a den ka shiga kogon na biyu, ko uwa ka waye. Bum bum, bum bum, bum bum. Zogot. Tashi ka je.
To, boka.
Dubu ya cika.
An gama.
Ha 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 ha.
Ni za ka maganan banza, maganan wofi, eh? Wallahi sai ya bar gidan nan. Tunda ba gidan uban shi ba ne, zan ga mai kawo shi cikin gidan nan. Laifinka ba laifinka ba, duk bata shafe ni ba, amma ina mai tabbatar maka yau za ka bar cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanka ba ne shi. Bari in gaya maka, za ka bar gidan nan. Gidan nan, dole ka bar cikin gidan nan. Ni za ka rainin wayo a cikin gidan nan? Eh?
Kaga, haƙurinka babu inda zai amfani a nan. Na gaya maka, gidan nan da kake gani, in dai ba gidan ubanka ba ne, za ka bar shi. Za ka bar shi. Za ki bin baki ko ke ma sai na haɗa da ke.
Da Allah ya haƙuri, ba fa laifin shi ba ne ba da abin da yake faruwa.
Eh?
Shi ba shi ya sa kanshi ba.
Oh. Yanzu namiji suke yi wa haka? To dole ya bar gidan nan. Za ka tashi ka bar gidan nan? Nan gidan ubanka ne? Maza!
Umma, dan Allah na.
Maza!
Ya haƙuri. Dan Allah
Sake shi. Sake. Sake shi. Maza!
Shikenan. Shi ko yake da gidan uba. Tunda nan gidana ne, kuma shi wannan da kike gani baban shi shi ya sha nono ya saki na kama. To don haka ni ne uban shi kuma gidana ne. Ko ke gidanki ne? Ko kuma da gidan kika zo? Gidan uban shi ne.
Bai isa ya zauna a cikin gidan nan ba.
Bala.
In ga inda zai wuce da jakan nan nan. In ga inda zai wuce yau. In gani. Dole ya bar cikin gidan nan.
Ai ya zama wajibi. Ka san abin da nake so da kai? Ka yi haƙuri. Ka tuna inna Allaha ma asabiri.
A fafaran bai.
Shi Allah yana tare da mai haƙuri. Allah bai faɗi mana cewar yana tare da mai sallah ba kai tsaye. Bai faɗi mana yana tare da kowa ba, ko mai azumi, ko mai zakka, ko mai wayo, amma ya ce yana tare da mai haƙuri. Kowa da jarabtar shi. Wannan shine jarabtar ka. Ni na san abubuwan da ke faruwa da kai. To kuma ki sani, in kika ga Bala ya bar gidan nan, sai dai in kin sa wannan mai datsa-datsan mutanen ya fille min kaina.
Malam.
Wataƙila
Malam, ko Bala zai zauna a cikin gidan nan, wallahi bai sai auri Balaraba ba. Sannan kuma wallahi za ka zauna a gidan nan, to ka yi ɗamaran karɓan wulaƙanci kala-kala a cikin gidan nan, saboda ni ba baiwar ka bace.
To kin ga abu mai sauƙi ne, ni zan ɗaura wa Balaraba aure da Bala, ke kuma sai ki je ki nemo wanda zai ɗaura wa Balaraba aure da mai datsa-datse.
Malam, ƙanina yana nan, sannan kuma in ka ga Balaraba ta auri ta auri Bala, to malam sai bayan raina, malam sai bayan raina.
Ki ƙoƙari To ran naki wani abu ne? Bayan ran naki wani abu ne? Ran naki wani abu ne?
Wa alaika salam. Ah, Indo. Kamar kin san ko ina neman ki.
Nema na kuma?
In wallahi, bismillah zauna. Ƙawata, kamar kin san ko ina neman ki.
To nema kuma akan me?
Dama wani shawara ɗin nake so ki bani.
To ina jin ki.
Dama malam ne ya ce wai Bala ya nemi aure na. Ke wani shawara kike ganin zaki bani akai?
To, ai kiga dai Balan dai mutumin arziki ne kuma kamili ne. To, ya san ya kamata. Ai ba wani damuwa.
To shikenan, tunda dama shawara nake nema kuma na ga kin bani shawaran da ya dace, zan yi amfani da shi insha Allah.
To shikenan.
Na gode. Amin ya Allah. To ya na wajen naki?
Ina nan wallahi kalau kalau.
To lalle kam ki gaida min shi in kun haɗu, ki ce ina Wallahi Umma ta fita, kin dai san halinta.
Damuwa. Ina Umma? Ni ba zan zo da lallaba.
Saboda me?
Kawai.
To shikenan, ba damuwa, na gode sosai ƙawata, sai mun ƙara haɗuwa, bye bye.
Umma kin kashe ta. Umma kin kashe ta, hankalinki ya kwanta.
Yaya, menene ya faru? Kike cewa an kashe ta?
Ai a wani lokaci ne.
Ƙawata. Kin san me yasa nace mu baro can mu zo nan, ina so na yi magana da ke? Akwai wata magana da nake so na gaya miki, amma to kin ji abin da yake faruwa kuma bana so na tona asirin mahaifiyata.
To, gaskiya wannan abin ba zai yiwu ba sai mun faɗa. Wannan abu an ɓoyewa ba ne, akan me za a ɓoye? Gaskiya sai an gaya.
Kin ga bana so na tona mahaifiyana asiri, bana so a san wani abu a kanta. Kin ga ita ta haife ni, ko ba komai mahaifiyana ne ƙawata.
Duk da haka dai, amma gaskiya wannan bai kamata a ce an ɓoye shi wannan abu haka.
Ni dai dan Allah ki haƙuri kake faɗa min kowa, wannan magana ya zama tsakanina da ke.
To shikenan.
Waje.
Abin da ya faru kenan.
Asabe, yanzu rashin imanin naki ya kai haka? Sai ka ce ‘yar dabba da kanki?